Wannan addu'a kuma, duk wani matsala da kace ciki, duk damuwan da kace ciki, duk matsaltsalin da suka ma yawa a rayuwa, babu wanda ya taɓa shiga damuwa, ya taɓa shiga matsaltsalu, ya taɓa shiga kunci na damuwa ko kuma kunci na tattalin arziki ko kuma kunci na matsaltsalu, ya riƙe wannan addu'a yana yawan karantawa, face sai Allah maɗaukacin sarki ya bashi mafita. Wannan addu'a ne mai matuƙar muhimmanci kuma mafita ne na kowane matsala da kuma kowane damuwa. Wannan addu'a ita ce: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'a ita ce addu'an da Annabi Yunus lokacin da ya shiga cikin duhu guda biyu, ya shiga cikin duhun kifi, sannan ya shiga cikin duhun ruwa, wato duhun teku kenan, sai karanta wannan addu'a, Allah maɗaukacin sarki ya bashi mafita. Sai ce: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda haka idan kana so Allah maɗaukacin sarki ya baka mafita a duk wani matsala da kunci da wato kunci na tattalin arziki da kake ciki, to ka riƙe wannan addu'a, Allah maɗaukacin sarki zai baka mafita. Allah maɗaukacin sarki ya biya mana bukatunmu. Allahumma barik